Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 21 ga watan Safar, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 5 ga watan Agustan shekara ta 2026 miladiya. 3 ga watan Agustan shekara ta 1960, 3 ga watan Agustan shekara ta 2026, shekaru 66 cur da ƙasarmu ta samu 'yancin kanta daga Turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. To amma menene ake gani yana faruwa a game da ita wannan rana wadda ake caccanza mata sunaye lokaci zuwa lokaci? A shekarar 1960, a zamanin mulkin marigayi Diori Hamani, Allah ya ji rai, wanda ya ƙaddamar da 'yancin kai na ita wannan ƙasa tamu mai duban albarka, an kira ta da ranar samun 'yancin kai, Fête de l'Indépendance. Yayin da a shekarar 1975 shugaban mulkin soja na wancan lokaci, marigayi Janar Seyni Kountché, ya ƙaddamar da ita a matsayin ranar sallar shuka itace, Fête de l'Arbre. A shekaru 66 bayan haka nan sai muka ji wani sabon suna daga ofishin minista na gandun dajin shi Tchiani, wai shi Journée des Martyrs de la Colonisation. Kamar ana son a kwatanta rana ce da aka sadaukar da ita ga waɗanda rayuwarsu ta salwanta a zamanin mulkin mallaka. Yayin da a nashi ɓangare Muhammadu Laminu Mai Sigari shi ma ya kira ita wannan rana da wani sabon suna da shi ma ya sanya mata a nashi ɓangare, 66 ans de souveraineté, unité et fierté. Wai shekaru 66 da samun 'yancin kai a cikin haɗin kai da farin ciki ana alfahari. Shi watakila a nashi ɓangare ya ɗanyo kusa da gaskiya kaɗan. Yayin da shi kuma a nashi ɓangare mai tarihin Mazumawa da Turbawa, Tchiani, wanda sojawa suke kira da suna Tarno, mu kuma a gargajiyance mun fi sanin shi da Addiɗan mutanen Tukunus, ya danganta ta da rana ta Mazumawa ko kuma shekaru 10,000 da aka ƙaddamar da aikin noma cikin ƙasar mu ta Nijar. Kai dai a takaicen takaicewa, tankaɗe ta mare ta ne ake nan ana ta yi a game da canza sunaye na ita wannan rana, wacce ko a so ko a ƙiya rana ce wacce ba a iya mancewa da ita a tarihin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, kasancewarta shekaru 66 da Turawan mulkin mallaka suka ba ta 'yancin kanta. A dalilin ita wannan rana ta 3 ga watan Agustan kowace shekara, Addiɗan mutanen Tukunus ya kai wata ziyara a garin Maraɗi. Ziyarar da a dalilinta Tarno ya baro baya da ƙura, domin ya je cikin garin Maraɗi yana ta yin ɓaɓatun da ya saba. Kamar yadda ya yi irin wannan gatanar dare 1001 nan lokacin da ya je Zandar. To haka ko a Maraɗi ya tara lattijawa, ya share tsawon lokaci yana musu karatun dabirta tsakanin tarihin Turbawa da Mazumawa, yana zancen yawan juye-juyen mulkin da aka yi ma sarakunan gargajiya tsakanin Katsina da Gobir. Tchiani bai tsaya daga nan ba, sai da karambanin shi ya kawo shi lokacin da yake ƙoƙarin ya yi ma tarihi kwaskwarima a kan batun jihadin Mujaddadi Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, inda Tchiani ya kwaɗi da babban murya cewa mutane suna yin kuskure wai cikin zancensu, a cewar shi fa Tarno. Wai ba jihadi ba ne Shehu Usmanu ya yi, in ji Tchiani. Wai rashin jituwa ne ya shiga tsakanin shi da masarautar Gobir, wadda a cewar Tchiani Nan ya girma, ya yi komi, ce mai aka yi ya baro rugar da yake ya komo cikin gari. Nan ne aka samu rashin jituwa. Hasili ma duk abin da ya zama ya zama ne a ƙarƙashin masarautar Gobir. Sannan kuma Cani ya kwaɗi cikin zancen shi cewa shi bai yarda a ce wai Shehu Usmanu ya musuluntar da mutane wancan lokaci da ya yi jihadi. Waɗanda suka rubuta ma Cani wagga gatana sun mance ba su kwatanta mashi ba menene ma'anar jihadin Mujaddadi Shehu Usmanu. Ya ƙalubalanci miyagun halaye da tabi'o'in da suka saɓa ma tarbiyyar Musulunci da ake aikatawa a wancan lokaci cikin masarautu. Ya nemi mutane a kan su canza halayensu, saboda ko ba komi Muhammadu Bello, ɗaya daga cikin na hannun damar Shehu Usmanu, sun rubuta littattafai da dama waɗanda suke bayyana wasu miyagun halaye da tabi'un da ya kamata a yi ƙoƙari a nisance su. Abin da ya zabarar da al'ummomi daban-daban a cikin masarautu daban-daban da jihadin Shehu Usmanu ya biya ta wajensu tashi tsaye tsayin daka suka aiwatar da juyin juya hali domin canza miyagun al'amuran da ke faruwa a cikin waɗannan masarautu. Sauyi ne, canji ne, ci gaba ne Shehu Usmanu ya kawo ta hanyar nuna ma mutane menene gaskiyar abin da koyarwar Musulunci ta tanada a game da rayuwar bil'adama. Amma Cani da ƙarfi da yaji cikin irin nashi shirme yana son ya kwatanta ma mutane cewa ba haka al'amarin yake ba. To Cani, ga ka ga masana tarihi, ko da yake da yawa daga cikinsu da ke da cikin ƙasar mu ta Nijar, mawuyacin abu ne su iya fitowa su ƙalubalance ka, saboda zancen da ake yanzu kai fa ba ka ji ba ka gani. Duk wanda ya kwatanta maka cewa ba ka bisa kan daidai, to karyawa kake yi inda ba gaba iya ranka. Amma ko ka so ko ka ƙiya, tuwo sunan shi tuwo. In ya kwana zazahe aka ce mai kai kayi ɗan guntu ka canza ma tarihi fasali. Waɗannan masu aza ka bisa makabniyar taguwa kana dabirta, ka tabbata da wallahi ba su ƙamnarka wasam, kuma ba za ka gane cewa kana bisa kuskure ba sai radda abin nan ya sumbule cikin hannunka. Ran nan za ka gane menene gaskiyar 'yan Nijar. Shirin da suka yi, shin dan suna ƙamnarka ne? Taɓawar da suke nan suna yi, dariyarka ne suke yi? Kana musu kallon turke, suna yi maka kallon da baibayi. Lokaci na zuwa inda za ka gane gaskiyar al'amari. Ko da yake ka faɗi da babban murya, kana bugun gaba, kana tunƙahon cewa kai tu n'as de compte à rendre à personne, babu wanda ya turo ka, kenan talakawan Nijar su hidda tammaha su gare ka saboda ba su suka turo ka ba. Kace wai kai kishin ƙasa ne ya ingiza ka ka aiwatar da al'amarin ranar 26 ga watan Yuli domin ka ceto Nijar. Inda ba ka yi wannan abu ba, da yanzu ba a san halin da Nijar ta shiga ba, walaƙancin da ke shirin tunkarar ta, sai an kwammace da abin da ya faru zamanin Turawan mulkin mallaka. Cani, ka hito ƙiri-ƙiri ka faɗi menene kake nufi da wannan zance, inda ka ce ma mutane su kwankwance su tantance. Ai mu sanin da muka yi, wanda ya ɗarme kura shi za ya banye ta. Kai da ka gano abin da ka gano, ka faɗi da babban murya. Ko da yake Cani ba a raba ɗaya biyu, ka gwadi ga hili ƙarara kai kana da tsabar ƙabilanci, kana son ka kawo hargitsi cikin ƙasarmu ta Nijar ta hanyar saka ƙiyayya da gaba tsakanin 'yan Nijar. Kana son ka kwatanta cewa akwai wasu ƙabilu tamkar baƙi ne a cikin wagga ƙasa tamu mai dubun albarka. Kuma sannan kana son ka gwada ma mutane akwai wasu ƙabilu waɗanda su ne kamata a yi mai biyayya ido rihe. Saboda gashi nan kana nunawa ga waɗanga bayin Allah da ake kira da suna Muhammad, Larabawan nan da ke rayuwa a yankin Difa. Tunda ka ce a amshe musu takardu, a hidda su daga zama 'yan ƙasa, dubayen jama'a, a amshe dukiyoyinsu. Shin kana ganin Cani wanga mataki da kake son ka ɗauka Za ya aihuwar ɗa da ido gar haka mance zamanin marigayi Tanja Mamadu, Allah ya ji ƙarar ya rahamshe shi. An so a yi irin wanga kuskure ta hanyar cewa Muhammad ba 'yan ƙasa ba ne amma kore su. Amma da yake Tanja lattijo ne, ya yi tariyar baya ya komo daga rakiyar wannan mataki da ya so ya ɗauka a cikin kuskure. To yanzu Cani, tun da kai ba ka ji ba ka gani, ga hili ga mai doki. Wurin da babu hili nan ne ake gardama kokowa. Bismillah, ka daɗe ba kai abin da ka ga dama da Nijar ba. Yanzu dai ko ba ka da hankali gami da tunani, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Ka dibi abin da ke faruwa a halin yanzu cikin makwabciya ta Burkina Faso. Shin akwai maza ko babu? Sannan kuma wanda ya yi makamancin aiki irin naka, aka ba shi yarda da amana, ya zo ya aiwatar da juyin mulki cikin ƙasar Guinée Conakry, wanda aka fi sani da suna Doumbouya. Zancen nan da ake, wani hali yake ciki? Menene ake nan ana kuskusuniya cikin ƙasarsu ta Gine? Shin mi an ma'ana hitar wadda sojoji suka yi suna sanarwar cewa a duk da baya nan su suna ci gaba da yi mai mubaya'a? Sannan daga baya aka hiddo sakataren fadar shugaban ƙasa wanda a janarkin soji a matsayin wanda za ya riƙe mai ƙwarya kakin ya dawo. Yaushe Doumbouya za ya dawowa? Shin menene ke damun Doumbouya? Babu shi wani wanda ya yi gandigaban cewa ya yi ƙarfin duniya da abin da ke da kwai a cikinta. Wannan matsayi ne na lillahi wahidul qahharu. Inda Cani yana da hankali gami da tunani, ganin irin miyagun al'amurra da taɓarɓarewarsu, da Cani ya yi ma kanshi karatun ta natsu. Tunda ko yanzu Cani ya zama hayalla, ya zama abin tausayi, da ka ji maganganun Cani, kai ka san da gabas ta riga ya ta ɓace mai, sannan kuma maza na tattake da shi. Yanzu dai sannu a hankali muryoyi ga sunan suna tashi ko ina cikin ƙasar mu ta Nijar. Mutane bakunansu duk sun buɗe a game da zalunci da son ɗarme ma ƙarya gindi da Cani yake yi. Ko kakin mu karkare shi wannan shiri na wannan rana, har ila yau muna kira da babban murya zuwa gare ku illahirin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Amana ce ke da kwai saman kanunku, tsakaninku da wannan ƙasa tamu mai dubun albarka, wacce Faranshi ta zana ma suna Jamhuriyar Nijar. Saboda haka bai kamata ku rungume hannuwa kuna ga kallon tarno yana son ya ƙara ya matsar da komi cikin ita wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Duk wanda adda hali ko hurumin na ya taka ma tarno burki, kwaɗayi ya ja shi, ko tsoro ya mamaye shi, ko kuma a'a hasada ko ƙyamar wani ta hana shi ya taimaka a ceto Nijar. To ko ba daɗe ko ba jima, tarihi sai ya yi zancen shi, domin matsawar ba a taka ma Cani birki ba, to sai ya ɗaiɗaita wannan ƙasa tamu mai dubun albarka ta hanyar ƙoƙarin gama kanun jama'a a yi taho mu gama. Allah ya kiyashe mu.